1442 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya daidai da 24 kenan ga watan Nuwamba shekara ta 2020. Rana ce da za mu ɗora a kan littafinmu na Sunan Turmuzi. Za mu tashi babi na 46, shine babu ma ja a fi wudu'ir rajuli wal mar'ati min ina'in wahidin. Babi da Imamul Turmuzi ya kulla mana da zai mana bayani akan alwalar ɗa namiji da ya mace min ina'in wahidin, a ƙwarya ɗaya, ƙwarya ɗaya su zauna suna alwala, tana ɗiba yana ɗiba, ko kuma a ƙwarya ɗaya su zauna suna wankan janaba, ita ta yi ko shi ya yi. An gane da kyau ko? Shi zai mana bayani. Mala ya ce haddasana Ibn Abi Umara haddasana Sufyan bin Uyainata an Amr bin Dinarin an Abi Shahsa'i an Ibn Abbasin, daga Ibn Abbasin kala ya ce haddasatni Maimunatu, Maimunatu ce ta ban labari, kanwar babarsa ce. An gane da kyau ko? Eh, mahaifiyarsa ɗaya kuma sannan mahaifinsa ɗaya ma. An gane, babu sai ce wacce ake ce mata akrama ajuzin fil ardi a saharan. A duk duniya ba wanda ya fi babarsu surukai masu kima a duniya, babu su babu, don surukinta Annabi ne sallallahu alaihi wasallama. To ko nan ka tsaya yayi ai ko kuwa? Sannan sai da na Abubakar surukinta ne, sannan sai da na Aliyu surukinta ne, sannan Abbas ammin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama surukinta ne, Sayyidina Hamza surukinta ne. To a nan aka tsaya ya isa malam. Akwai tafi ta surukai, an gane ko? Akwai wani tafi ta surukai kamar daga malam ya faɗa ne na farkon ma. To amma za a ce ai ta yi tarayya da wasu, ko ba haka wani ka ce na farkon ma ta yi tarayya da wasu, amma a nan wajen akwai wacce kuma ainihin wato yatta ta auri Sayyidina Abubakar bayan Annabin, ta auri Sayyidina Aliyu, ta auri hadda Ja'faru ma kai na manta malam, hadda Ja'faru wan Sayyidina Ali ne. An gane, ga Sayyidina Ali, ga Sayyidina Hamza, duk sun auri 'ya'yanta. An gane ko? Ba lokaci da za mu kawo su gaba ɗaya. To sai sa aka ce mata ba wanda ya fita daraja da kima, amma a wajen surukai. Na fata an gane, tunda kaga dai Maimunatu yatta ce, kaga Asma'u bintu Umaisin din can yatta ce. An kiyaye da kyau ko? Sannan ga me, ga ainihin wato wannan Salama ake ce mata, yatta ce. An kiyaye, ita ce matar Sayyidina Hamza. An gane, da shauransu daidai ga sunan. To ita Maimunatu ɗin nan kaga kanwar mahaifiyar wace ce? Abbas. Saboda ga sa yake zuwa gidanta an kwana yake ma, dan har ɗaki yake zuwa ya kwana ma, tunda ɗanta ne. Na fata an gane, kanwar babarsa ce. Babarsa ana ce mata Ummul Fadl. An kiyaye, matar Abbas kenan, da na ce ma Abbas ma surukinta ne. An kiyaye da kyau ko? Kala ita ta ba mu labarin nan, ta ce kuntu agtasilu ana wa Rasulullah, na kasance ina wanka ni da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ina in wahidin, a ƙwarya ɗaya, minal janabati, wankan janaba. Kaga hadisin yana nuna mana me? Ya halatta kenan ai wankan janaba ko tare da ainihin wato mace da namiji a ƙwarya ɗaya, ya halatta. Sannan yana nuna mana me? Kyakkyawan mu'amalar Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, tunda har ya zauna da matansa. An gane irin wannan, mu rinka kyakkyawan mu'amala da matayenmu. Da shi da matarsa fa suka shiga ban ɗaki ɗaya fa suke wanka. Sai yasa ma a fiqihu na uku da malamai suka fita suka ce halaccin ka kalli al'auran matarka, matarka ta kalli al'aurarka, ya halatta. Wancan wanda ya kirkiro hadisi ne na ƙarya, hadda Alhafiz Ibn Hajar yake cewa la barakata alai, wai sunansa Barakatu, sunan mutumin Barakatu. Sai Alhafiz Ibn Hajar ya ce la barakata alai, Allah ya kwashe mu albarka, saboda ƙarya ya kirkiro wa Annabi, ya ce wai duk wanda yake kallon al'aurar ya mace wai zai makance. Wannan hadisin ya ja hankalin waɗansu ko kuwa da dama da za ga ba sa son su kalla al'auran matarsu ko ita ma ta kalla. Malam yake cewa wannan hadisi a can Fathul Bari din fa, a can Fathul Bari da wannan hadisin ya kafa hujja. An gane ko? Yace hadisi ne sahihi, da shi da hadisin sahihi da Aisha, ita ma ta ce ai suna wanka tare da Sayyidina Rasulullah. Ana ganewa? Yace wannan hadisi shi ya ruguza wancan, wancan kuma da makaryaci ne ya kirkiro shi. Yace fihi rawin kazzabun, a cikin sa akwai marawaci makaryaci, yusamma Baraka, la baraka tafi. Haka ya ce. Yace ana ce ma Baraka, Allah ya kwashe mu albarka. An gane? Saboda haka wannan hadisi yana nunawa dan ka kalla al'auran matakka, Ita ma ta kalli al'aurarka, ba matsala ba ne. Don Allah ana ganewa? Ya halatta, ba matsala, tun daga shi sun wanka tare. Ana ganewa da kyau ko? Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce haza hadisun hasanun sahihun, wannan hadisi ne mai kyau, an gane, ingantacce, domin Imamul Buhari da Imamu Muslim ma duk sun fitar da shi. Wa huwa qawlu ammatil fuqaha'i, shine kuma faɗin mafi yawan malaman fiqhu, duk sun tafi akan wannan cewa Allah ba asa, babu laifi, an yaghtasila ar-rajul wal mar'a, mutum ya wanka da shi da matarsa, min ina'in wahidin, a ƙwarya ɗaya, babu laifi. Duk malaman fiqhu sun tafi akan wannan hadisi. Qala Imam Abu Isa ya ce wa fil babi, a wannan babi, an Aliyin, akwai hadisi da aka rawaito daga Sayyidina Ali irin wannan, da ya ba mu labari, ya rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wanka da shi da matarsa Maimunatu, ko kuma daga cikin wasu daga cikin matayensa, sai dai ruwaya Sayyidina Ali nan bata inganta ba. Wa Aisha ta an rawaito daga Aisha, sahihiyar ruwaya ce, wa Anas da Anas, wa Ummu Hani da Ummu Hani, wa Ummu Subayyata da Ummu Subayya al-Juhayniyya, wa Ummu Salama da Ummu Salama, wa Ibn Umara da Ibn Umar. Sabai guda bakwai ya ambata mana, guda shidan nan duk hadisin su sun tabbata, na Sayyidina Ali ne kadai bai inganta ba. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce wa Abu Sha'sa'i, Abu Sha'sa'i ɗin nan ismuhu Jabiru, sunansa Jabiru bin Zaid, kaji sunansa na gaskiya kenan, alkunyarsa ce ake ce mata Abu Sha'sa'i. Babu ma ja'a, babun ainihin da ya zo fi karahiyati, wajen karhancin fadali tahuril mar'a, shauran ruwan ya mace, shauran ruwan wankan ya mace, ta gama wankan janaba da shi, kai kuma ka zo ka ce za ka yi wankan janaba, ko kuma ka ce za ka ɗauka ka yi alwala. An gane, a nan Imamu Turmuzi ya kulla babi akan karahiya. Kaga mun ce ma karahiya haramun kenan, haramun ne. To amma zai ƙara kulla ma babi da yake nuna maka kuma an soke wannan abu, amma da farko ya tabbata. An gane, idan mace ta yi wanka, ta gama wanka, shauran ruwan, an gane, to an hana, an gane, wani ko mai gidan ko wani ya ce zai ɗau ruwan ya wankan janaba, ya ce zai ɗau ruwan ya yi me, ya yi alwala. Shi ne farkon abin da ya fara tabbata, amma daga baya aka soke. Haddasana Mahmud bin Gailana qala haddasana Waki'un an Sufyana an Sulaiman at-Taymi an Abi Hajib an rajulin, daga wani mutum min Bani Gifarin, sahabin Annabi ne, sunansa Al-Hakamu bin Amrin, Hakamu bin Amri. To kun san rashin sanin sahabi ba matsala. Idan aka ce mana an rajulin min sahaba, an rajulin min Bani Gifarin, aka tabbatar wannan sahabi ne, ko ba mu san sunansa ba, ba matsala, hadisi yana inganta. Tabi'i ne, in ba mu san sunansa ba, mun diddige mu san waye, dan mu san wane ne shi da za mu ainihin inganta shi. Dan Allah kuna gane karatun da kyau? Amma su sahabbai gaba ɗayan su udulai ne, su ne ɗabaka ta farko. Duk sanda ka ji an ambata ma ɗabaka ta farko, sahabi kenan, ba mutu ba a tuhumar su. Waɗannan udulai ne, adalai ne. Daga ina ake fara bin diddigi? Tabi'i, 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 har zuwa ƙasa. Dan Allah kuna ganewa da kyau ko? To sai yasa idan an bi isnadi duk sun inganta, sai ya ce an rajulun, ba ruwan mu da shi, ko mu san sunansa ba. An gane, hadisi kawai ya tabbata ya inganta. Amma da a cikin waɗannan haddasana Waki'un, sai ya ce an rajulin, ga can an Sufiyana ɗin nan ko, sai ya ce an rajulin, to daga nan ma ya gaba da tuhumar hadisin. Ana ganewa da kyau ko? Sai mun san wane ne an rajulin ɗin nan. An gane, maimakon da bai faɗi sunansa ba, an Sufiyana, sai ya ce an rajulin, sannan sai ya ce an Sulaiman Taimi. Dan Allah kuna gane karatun? To sai mun bi diddigin wannan mutumin, mun gano a ina yake, duk da mun san tabi'i ne ko kuma yana daga cikin atba'ut, wane ne shi, dan mu hukunta shi. Dan Allah ana ganewa? Yawwa. An rajulin, sunansa Alhakamu bin Amrin, min Bani Gifarin ne, dan kabilar Gifari ne. Kala, shi ya ba mu labari, ya ce na Rasulullah, kaga hani ne, Annabi ya yi hani, ya hana an fadali tsahuril mar'a, amfani da shawaran ruwan tsarkin mace da ta gama ainihin wankan janaba, an hana amfani da shi. Ƙala Abu Isa ya ce wafil babi, a wannan babi, an Abdullahi bin Sarjisa, an karɓo wani hadisi ma daga Abdullahi ɗan Sarjisa, shi ma sahabin Annabi ne, sai dai hadisinsa sun ce mawqufi ne shi ruwayarsa, amma shi ma ya karɓo irin wannan hadisi da ya ce ana ha Rasulullahi an fadali tahurul mar'a, sai hadisin Alhakam bin Amrin sahihi ne.
Marfu'i ne, ya tabbata, ya inganta. Amma suka ce Abdullahi bin Sarjisa ma ya inganta, sai dai an tsaye da magana akan kansa ne, mana ba daga ta zuwa annabi ba. Ana ganewa? Ita ma batu ne zuwa gare shi ingantacciya. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce wa kariha ba'dul fuqaha'i, wasu daga cikin malaman fiqhu su ma ya suka karhanta alwudu, yin alwala, bi fadli tuhuril mar'ati, da shauran ruwan tsarkin ya mace da ta gama wankan janaba. Sababin wannan hadisi yasa su ma suka tafi akai, wanda shi kansa alhakamu din, sahabin annabi din bin Amru, da Abdullahi bin Sarjisa ɗin, an gane, duk sun tafi akan su ma suna ganin makaruhi ne, makaruhi ne. Wa huwa qawlu Ahmada, shine faɗin Imam Ahmad, shi ma ya tafi akan makaruhi ne. Wa Ishaqa, da Ishaqa bin Rahawayhi, shi ma ya tafi akan makaruhi ne. Kariha su bi kenan, yasa ya ce ma kariha, duk gaba ɗaya sun karhanta fadala tahuriha, shauran ruwan wankan janabarta, wani ya ce zai amfani da shi. Walam yaraya, amma ba su ga karhanci ba. Walam yaraya, ba su ga karhanci ba, bi fadli su'riha, ba su ga cewa ba san akwai laifi ba akan shauran ruwan da ta sha. Akwai bambanci tsakanin su'uru, suka ce, da fadl su'riha. Idan mace ta sha ruwa, ruwa wannan ta sha ta rage, a kowa zai iya sha, mijinta zai iya sha. An gane? Aisha ta tabbatar mana cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama idan ya sha ruwa ya rage, tana ɗauka ta sha. Idan ta sha ruwa ya rage, Annabi yana ɗauka ya sha, har ya rinka bibiyar ina bakinta yake. Kaga ƙauna ce da soyayya. An gane da kyau ko? Idan ya ci kashi, idan ta ci kashi, ta tsotse, ta tsotse, an gane, Aisha ta bamu labari, Annabi yana ɗaukar kashin nan shi ma ya sa a baki, ci gaba da inda ta sa, inda ta tsotsa, ya tsotsa, ya tsotsa. Alama ce ta soyayya, alama ce ta ƙauna. An gane? Saboda haka mu daina ƙyanƙyamin iyalinmu. Ga kana ƙyanƙyamin mata ka baka ƙaunarta. Ina fatan an gane. In ga kina ƙyanƙyamin mai gidanki, ba ki ƙaunarsa, sai dai ko kazami ne, a ringa gyara baki. Ko ba haka ba ne? A ringa kulawa, kuma ku ringa gyara bakin ku. An gane? Dan wataƙila kai ne baka gyara bakinka, ko ke ce baka gyara bakinki, kaga dole ya ƙyanƙyamin ki. Ina fatan an gane da kyau ko? Amma inda ƙauna da soyayya, ko ƙyanƙyamin bakin ba a yi. Ni na tabbatar da haka. To anan malam yana son ya nuna mana da Imamu Tirmizi babu saɓani ko musu ƙala zarra da aka yi akan ragowar abin da ta ci ta rage na abinci ko na ruwa. Wannan babu inda wani malami ya ce haramun ne. An gane? Dan ba a samu hadisi ba. Abin da aka iya samu ma ya tabbata Annabi yana ci, amma ragowar ruwan wankanta na janaba a kansa ne aka samu saɓani. Dan Allah ana ganewa? Wasu suka ce makaruhi ne, wasu suka ce ba makaruhi ba ne, tunda ya ce ba'adu. Ina fatan an gane. Wasu daga cikin malamai sun ce makaruhi ne, wasu kuma suka ce a'a, ba makaruhi ba ne, sakamakon hadisin da zai biyo baya, za mu yi babi nan gaba. Shine dalilin da yasa su ma suka sauka da kan wancan ra'ayi da kan wancan fahimta. حدثنا محمد بن بشار ومحمود بن غيلان, manya manyan malaman Imam Tirmidhi kenan guda biyu. Kaji ɗaya a can ai waccan ruwayar Mahmud bin Gailana, anan kuma ya hada da babban malamin sa ko Muhammad bin Bashar wa Mahmud bin Gailana. Qala haddathana Abu Dawud an Shu'ba ana Asim qala sami'tu Aba Hajib yuhaddisu an al-Hakam bin Amr al-Ghifari. Kaga ya fito da sunan mutumin anan ko? Dan Allah kuna gane ruwayar? A can ba cewa iba an rajulin min bani Gifari, amma nan kuma fa an al-Hakam bin Amrin al-Ghifari. Kaga ya fito da sunan sahabin. An kiyaye ko? Ya fito da sunan sahabin. Aba Hajibin ne yake ba mu labari, yana zantarwa daga Hakamu bin Amr al-Ghifari, sahabin Annabi ne. Yace annan nabiyya, haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, naha, ya yahani an yatawadda ar-rajulu, mutun yayi alwala, bi fadl tahur al-mar'a, da shauran ruwan wankan janaba na mace da ta gama, ya hana. Aw qala, ko kuma cewa iyi bi su'riha, ya hana amfani da shauran su'urha, shauran ruwanta. Wasu malaman suka ce su'ur nan yana ɗaukar abinci idan aka rage ko abin sha. Idan an ce can ainihin wato fadali shine yake ɗaukar ɗuhuri. Wasu kuma suka ce dai na ɗaukar mana ɗaya, duk dai baƙiya ake nufi, shaura, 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 baƙiya. Wai ma'ana a nan wajen wanne Annabi ya faɗa, cewa ibi su'uri tuhurul mar'ati ko cewa ibi fadali tuhurul mar'ati? Shakkun ko akwai shakkun lirrawi, ina ba ta an gane. Sun ce Mahmudi ne bin Gailani shine wannan shakkun. Kan gane? Muhammadu bin Basharin, babban malamin An gane, a cikin malaman nan Gailano, Mahmud bin Gailana shi ya shakkun nan, kamar yadda gashi nan Abu Isa zai faɗa. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadha hadisun hasanun. Malamai suka ce ka ƙara ma ka ce sahihun, sahihi ne ƙwarai kuwa. Almubarakfuri ya ce a'a, ba hasanun ba ne kawai, sahihun ne ma. Hasanun ya ce ya kamata ya ƙara da cewa sahihun, sahihi ne. Dan Allah kuna ganewa? Wa Abu Hajibin, Abu Hajibin ismuhu, sunansa Sawadatu bin Asimin, sunansa kenan na gaskiya. Wannan alkunyarsa ce a ce mar Abu Hajibin, wataƙila babban ɗansa ne. Wa qala Muhammad bin Basharin, Muhammad dan Basharin ya faɗa fi hadisihi, a hadisinsa, na Rasulullah, annabi ya yi hani an ya tawadda ar-rajulu, mutum yayi alwala bi fadli tahuril mar'a, da shauran ruwan ya mace, walam ya shukka fihi Muhammad bin Bashar. Kun ji ko? Muhammad bin Bashar bai kokonto ba. Waye ya kokonto kenan? Muhammad bin Gailana shine ya ce au bi su'riha. Ta gani, saboda haka wannan ruwa yana nufin wai ta babban malamin sa yafi kiyayewa, dan duk ruwayar wanda bai kokonto ba, wanda duk ya ce bi fadli tahurul mar'a au ruwayar sa, wannan ana ɗaukar wanda bai yi shakku ba tafi inganci. An gane, ya fi kiyayewa. Wanda ya rawato ba da kokonto ba ya fi wanda ya rawato da kokonto, ya fi shi ƙwaƙwalwa. Shi har ya fara tunani ne, ƙwaƙwalwa ta fara samun wani abu kenan, ko kuwa har da ya fara cewa ko kuma kaza ya ce, ko kaza ya ce, kai ban dai kiyaye ba, a cikin ɗayan dai biyu ya faɗa ɗaya. Ana ganewa? To wanda ya yanke kai tsaye ya faɗa, to kaga ya fi ƙwaƙwalwa. Shine a nan yana so ya nuna ma ko da ruwayar farko ma ya kaga bai faɗa ba. Ruwayar farko, ruwaya ainihin wato ta Muhammadu bin Basharin, ita shi bai kokonto ba, Muhammadu bin Gailani ne ya zabga wannan kokonton, shi ya zo da wannan kokonton. Hadisi ne sahihi ingantacce. Malam ya ce babu ma ja fi rukhsati fi zalika, babun da ya zo akan an yi rangwame. To yanzu ya soke wancan hadisin. Yanzu a nan malamai suka ce Imamu Tirmidhi shi ma ya tafi akan ra'ayin wanda suka ce wannan hadisi da za mu karanto yanzu yayi nasxu, ya share hadisin baya. Hadisin baya shi aka fara saukarwa, annabi ya hana, daga baya sai ce ya halatta. Dan Allah kuna ganewa? Eh, to amma duk nan Imamu da ayin hago in su malama sun tafi akan wancan din, kamar yadda shi kansa sahabin can Alhakam ko da su Abdullahi bin Sarjisa da ra'ayin Imamu Ahmad a wani kaulin. Yanzu za mu ji ya sauka a wani kaulin, shi ma Imamu Ahmad ya tafi akan yanzu ya halatta. Zamu ji a nan wajen. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? To a nan wajen menene nasahu akai, kamar yadda malamai suka yi da'awa. Shi yasa ya ce ruhusa, dan dama ita ruhusa ita ce bayan da an hana abu a zuwa ce kuma an muku rangwame yanzu ya halatta. To an yi rangwame yanzu, idan mace ta yi wankan janaba ta gama, za ka yi alwala da ruwan, ko kuma za ka yi ɗaukar ruwan wankan janabarta, ina fatan an gane ko, ka je ka yi wanka da shi, ya halatta. حدثنا قتيبة حدثنا أبو الأحوص عن سماك بن حرب عن عكرمة عن ابن عباس، daga Ibn Abbasin قال Ibn Abbasin ya ce igtasala ba'd azwajin nabi, wasu ɓangare, wasu daga cikin matayen annabi, wata daga cikin matar annabi ta yi wanka fi jafanatin, a katan daru, lokaci a katuwar kwatarniya. Dan jafana sun ce kwatanniya ake nufi, kwatarniya ake cewa ko kwatanniya? Eh, kwatanniya shine ka ai kun san mu ma da can mun san kwatanniya ko? An gane, abu ne da ake yin sa da me? Da ƙasa fa ake yin ta, wata ƙatuwa ce. Sannan zamani bai ci gaba ba dan yanzu robobi, yanzu ga gane da muna da robobi manya manya, an gane, da in za a aurar da yarinya suke zuwa su siyo manya manya ƙatuwa, tana daidai da kwatanniya, don wata ma ta fi kwatanniyar girma, an gane. To a ka'ida jafana suka ce ta linka kace ƙasa, ta fi ƙwarya, sai yasa an gane ta fi ƙwarya girma girma. To a cikinta ita ta yi wannan ruwan, ruwa ne mai yawa ta rage, shine jafana. Gashi nan akwai ta Ƙur'ani wannan kalmar, ba zai kawo mun akwai ta wannan kalma a Ƙur'ani, amma jam'in ta zo wajifanin, wajifanin kal jawabi, wajifanin jafana. To me jam'in ta? Jifanin. Da Allah kuna ganewa? Wa jafanatin, an gane, fi jafanatin, ina jam'in jafana? Ga cin a Ƙur'ani, wajifanin kal jawabi, an gane, wato da manya-manyan kwatarne kenan, kwatanniya, kwatanniya ko ga ce daro ƙato manya-manya. Allah ya ce mana kal jawabi, inda ka san manya-manyan duwatsu. Ina fatan an gane, kal jawabi kamar manya-manyan duwatsu. Ana gane karatun da kyau? Igitasala ba'd azwajin nabi, wasu daga ciki, wata daga cikin matayen annabi, ya tabbata Maimunatu ce. Maimunatun dai, an gane, baka ji Ibn Abbasin ba?
An gane? To akwai ruwa da ya faɗa mana sunanta, ige ta salat Maimunatu, ya tabbata da Allah ana ganewa. Nan kuma ya ce ba'd azwaji, wace ce daga cikin ɗaya daga cikin mata Maimunatu ce. An gane? Ta yi wanka fi jafanatin, a kwatarniya, katon daro, katon kwano. Fara da Rasulullah, sai annabi ya niyyar an ya tawadda minhu, ya ɗebi ruwan ya alwala. Ya zo zai ɗiba, faƙalat, sai ta ce, ya Rasulallah, ya annabin Allah, inni kuntu junuban, wankan janaba fa ne da shi, wannan ruwan ragowar wankan janaba ta ne. Malamai suka ce wannan shine dalili, shine dalilin da ya tabbatar mana, an gane, wancan magana an share ta, yanzu aka share ta, yanzu za a share ta. Me dalili? Ita ta san haramun ne da ba na ha ba, in ba don haka ba ta tunasantar da annabi. Ana ganewa? Ta ce inni kuntu junuban. Malamai da nan suka kafa hujja, hatta ainihin wancan babban malamin mutumin Ethiopia ɗin nan, na fata an gane, ya ce da ni ma na tafi akan ba share shi akai ba, amma daga baya da na tsaye nazari sai na tafi akan ra'ayin Imamu Tirmizi. Ya ce da na tsaye nazari sai ni rinjayar, dan akwai malaman da suka ce a su suna ganin ba na sahu ba ne kawai, ina fata an gane. Ya ce amma da na tsaye nazari sai na gano wannan hujja ce kakkarfa, inda can ba ta san an haramta ba, ba za ta tunasantar da annabi ba, ta ce ya Rasulullahi, kakkai fa alwala da shi, ko ba ka ba ne? Inni fa kuntu junuban. Dan Allah kuna ganewa? Ni fa wankan janaba ne, dan ta zakkarar ta tunasantar da annabi. Sai annabi ya ce me? Faqala, sai annabi ya ce inna lama ala yujnibu, ai ruwa janaba ba ta tsarkasa. In kin taba shi ma ruwan duk dan hannunki kin taba malam, ruwan nan baya ainihin wato lalacewa, janaba ba ta riskar ruwa, shine ma'ana inna lama ala yujnibu, ruwa ainihin janaba ba ta taba shi, ma'ana ya tsarkaka, tsarkake ne, a ci gaba da amfani. Kaga yanzu an soke wancan batu kenan. Ai da na hako suka ce ya halatta ka ce la ya janabu nan yu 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 la yu g g g ko la yuj nibu. An gane? Ai wayan nan rufa'a, ai wa nunun nan kisra. Kaga ya halatta ai wa ya fataha, ai wa nuni rufa'a. Dan ka gani a wata ruwaya ka ce zaka soke musu, ka ce zaka ainihin a lugar larabci ya halatta la yujnibu, la yajnubu, duk ma'ana ɗaya ne. Da Allah ana ganewa? La yaj bi fat bil fatahi ko kuma bidammi. An gane? Kamar yadda ya zo a nan bidammi, yuju ni bu yajnubu, ma'ana baya ɗaukar janaba, janaba ba ta kama shi, baya lalacewa dan an yi wankan janaba da shi. Idan aka rage wani ma zai iya zuwa ya wankan janaba, yanzu ya halatta kenan. Ana ganewa? Za ka yi ɗiba kai alwala, yanzu ya halatta kenan. Yanzu an soke wancan batu kamar yadda Imamu Tirmidhi ya tafi a kai, kamar yadda shauran manya-manyan malamai suka tafi a kai. Shine suka ce tarjihul qawli, shi kansa al-Mubarakfuri ya faɗa a nan, ya ce tarjihul qawli bi nasahi ahadisin nahyi. Yanzu duk hadisan nan da muka jero ko aka kakkawo ma wanda suka hana, to yanzu an rinjayar da an share su. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadha hadisun hasanun sahihun, wannan hadisi ne sahihi malam, hasan sahihun. Wa huwa qawlu Sufyan as-Sauri, shine faɗin Imam Sufyan as-Sauri, wa Malikin, da Imam Malik, wa Shafi'i, da Imam Shafi'i, wa Imam Ahmad ba. Imam Ahmad ma yana da magana biyu a can, ba ya ce makaruhi ba ne? To akwai inda aka tabbatar magana kuma ma ta biyu, Imamu ainihin wato Ahmad ya tafi akan yanzu shi ma ya halatta. An gane ko? Yanzu waɗannan manyan-manyan malamai su ma duk sun tafi akan an soke wancan batu kenan. Yanzu an komo idan mace, idan namiji ya yi wanka da ruwan janaba, mace za ta yi amfani da shi. Idan mace ta yi wanka da ruwan janaba ta gama, an gane, ɗan namiji zai yi amfani da shi, kuma ma zai yi amfani da shi, malam tsarkakakke ne, ba matsala. Na'am, shikenan. Babu ma ja annal ma'a la yunajjisuhu shay'un. Babi ne wanda ya zo kan bayanin cewa ruwa ai la yunajjisuhu shay'un, babu wani abu in dai mai yawa ne da yake lalata shi. Sun ce akwai takdirin nan magana, an gane ko? Babu wani abu da zai lalata ruwa ya sa ya zama mai najasa in dai mai yawa ne. An gane? Amma idan in dai malamai tagayyar launuhu a wuri huhu ɗin nan, wanda mafi yawan malamai sun tafi akai, a wuri huhu au ta'amuhu, in dai warinsa, ɗanɗanansa, launinsa bai canza ba, to ruwan nan ko da ana ganin najasa tana faɗa masa, ruwa ne mai yawa kenan, la yunajjisuhu.
Ba zai najasta shi ba, shine batun da za a yi ma anan, ba za a ce ya zama mai najasa ba. حدثنا هناد ولا حسن بن علي الخلال وغير واحد. Suna da yawa malamai na da na rawaito wannan hadisi daga wajen su, shine wa ghairu wahidin. Qalu, kaji suna da yawa, suka ce haddathana Abu Usamata عن الوليد بن كثير عن محمد بن كعب عن عبيد الله بن عبد الله بن رافع بن خديج. Sababin wannan mutumin wasu ke ganin bai inganta ba. Shi wannan bawan Allah Ubaidillahi bin Abdullahi bin Rafi'in bin Khadijin, gashi tabi'i ne, an Abi Sa'idin, sun ce masturi ne, masturun ne. Amma malamai suka ce to ai sai ai uzuri, akwai wanda suka ce ba masturi bane, suka ce kuma al-ibratu bi qawli man alima, ko an gane ko labi man jahila. Akwai wanda su sun jahilci, a iya binkicen su sun ga masturi ne. An ce mutum masturi ne, daidai yake da kamar majahuli. Ina fata an gane, ba a san shi ba, so ɗaya taɓa karatu kenan a wajen Abu Sa'id al-Khudri, ina fata an gane, ko ba a san shi ba. To amma manya manyan malamai irin su Imam Ahmad, irin su Yahaya ibn Mu'in fa, irin su Imam Shafi'i fa, duk sun inganta wannan hadisi. Da Allah ana gane da kyau ko? Kaga su sun bi diddigi, sun san shi, an gano shi, an gane. To wanda ya ce shi yana ganin sababin wannan bawan Allah bai inganta ba saboda masturi ne, ya suka ce to sai a ɗau maganar wanda ya sani, a kyala maganar wanda bai sani ba. An gane da kyau ko? Eh, domin wanda ya sani hujja ne akan wanda bai sani ba. Ana gane, ba a ɗaukar wanda ya ce ai ni ban san shi ba, an gane, sai kuma a yi hukunci da shi. A'a, sai a ce to ko kuma wanda da ya ce ya san shi, in kai baka san shi ba. An gane, waɗannan manya-manyan malaman sun ce sun san shi. To kaji sababin da ya sa hadisin ya daga kenan. Dan haka jama'a da dama sun inganta wannan hadisin. An Muhammad bin Ka'ab an Ubaidillah bin Abdullah bin Rafi'in bin Khadij an Abi Sa'id al-Khudri, daga Abi Sa'id al-Khudri kala yace kila an faɗa ya Rasulullah, an ce shine ya faɗa ma. A wata ruwaya da ta tabbata, an gane, shine ya tambayi annabi, shi din da kissa ma labarin zuwa in shige annabi ya ga ya ɗebo ruwan ita wannan ainihin buda'a ɗin, ko ka ce bida'a, rijiyan nan ta buda'a, ya ɗebo ruwan yana alwala. Ya annabi ya ce a sai Abu Sa'id al-Khudri ya ce ya Rasulullahi a tatawadda'u? An gane da kyau ko? A yanzu ka ringa alwala? An gane ko? A na tawadda'u, kaga anan kuma shin za mu yi alwala? A waccan ruwayar annabi yake tambaya da ya ga yana alwala da ruwan, ya Rasulullahi yanzu ka yi alwala da ruwan rijiyar buda'a? Sai annabi ya bashi amsa. Da Allah ana ganewa da kyau ko? Kila an faɗa ya Rasulallah, an ce shi ya faɗa, dan shi ne wanda ya rawaito mana kissar, kuma shi ne wanda ya shige annabi ya ga yana alwala da ruwan ainihin rijiyar buda'a din. Ya annabin Allah, a na tawadda'u, shin za mu iya yin alwala min bi'iri buda'a? Suka ce ko ka ce buda'a ko ka ce bida'a, a wajen malaman lugha, an gane, sun ce kai mata rufu'a ko kai mata kisra ya halatta. A wajen malaman hadisi gaba ɗaya rufu'a suke mata. Sai sa duk littafin hadisin da za ka karanta buda'a za su ce, ba za su ce v v ba, za su sa b ba, an gane, ba za su yi mata kisra ba, an gane, amma ya halatta a lugha. Don haka a yarance, a yaren larabci, in ka ji wani ya ce bi'iru bida'a, kar ka man musu, an gane, zai ce ma ya halatta, kai ne wataƙila ba kai zurfi a larabci ba, an kiyaye da kyau. Amma wajen malaman hadisi fa rufu'a suke mara, kamar yadda Mubarakfuri ya faɗa, ya ce wal mahfuzu inda ahlul hadisi dammuha. Ana ganewa, abinda aka haddato aka sani a wajen malaman hadisi, duk littafin da karanta na hadisi rubu'a suke mata. Rijiya ce da take garin da take unguwar Bani Sa'idata. Bani Sa'idata ba su da nisa da masallacin Annabi. An gane da kyau ko? Yanzu kana son ka dan hararo wajen ma, yayin da duk Allah ya kai ka Saudiya, ka fita ta Babu Salami. Kana fita ta Babu Salami, an gane, katuwar ƙofa nake nufi. Ai akwai ainihin da'ira ko akwai farfajiya. Duk wanda ya je Madina akwai farfajiya a masallacin Annabi, banda gundarin cikin masallacin, ai farfajiyar ma masallaci ce. To farfajiyar ma an zagaye ta da ainihin katanga katuwa da kuma ƙofofi, su ma wajen guda 10 ne ƙofofin. Dan Allah ana ganewa, kuma duk an musu sunaye su ma ƙofofin. Akwai ƙofa wacce take yamma, ita take daidai santar ƙofar masallacin Annabi inda za ta bi ziyara, yasa ake ce mata Babu Salami. Sun sa mata Babu Salami, ita ce za a je yin sallama ga annabi. To ƙofar da za ka bi ka tafi ka shiga, daman kana shigar ta za ka zarce wajen ziyarar annabi ne. To ita ma akwai babbar ƙofa da take kallanta, kana shigowa ta ita za ka rinka hango Babu Salamu din. Ita ma sun ce mata Babu Salami.
To in ka fita ta nan, wannan kwatanta mana dan ga gane ga ta wahala. An gane, kana fita ta nan babban titi ne. An gane ko? Kana bin titin, in Allah da ya ka tambaya ka ce ina Makatabatu Abdulaziz, zaka ce Makatabatu Abdulaziz wani sarki ne ko? Sarkin su baban su ai ne Fahad ne ai ko? An gane, to makatabar shi yayi ta, makataba ce katuwa da aka zuba mata littafai. Wannan makatabar nan ne Saƙifatu Bani Sa'idata da na karanta a tarihi. Saƙifa can da inda aka zaɓi Sayyidina Abubakar ko? Inda aka zaɓi Sayyidina Abubakar, Sayyidina Abubakar da za a zaɓar ko? Da aka tafi da Sayyidina Umar ko? An gane, da ya ce zo mu tafi, wani zo ba su labari ga ansari can mutanen Madina sun zauna a ainihin wato wani majalisi ne, wata rumfa ce katuwa da suke zama su tattauna. An gane, suna can suna tattaunawa wajen zaɓin shugaba bayan annabi ya rasu. Kaga rigima za ta faru. An gane, shi ne suka ranka da sayyidina Abubakar da sayyidina Umaru da ainihin Abu Ubaida. An gane, Amir bin Jarrah suka danna suka tafi wannan wajen. Daman sahabbai suna zama suna tattaunawa, suna yin majalisi a wajen nan, suna dan tattaunawa akan maganganunsu. A nan suka zauna don su zaɓa. To wannan wajen, an gane, ita wannan wajen sai hukumar Saudiya ta siye shi daga ahalin wajen, sai aka yi labirari a wajen don a ringa tunawa. Aka yi katon kuma wajen taro a wajen. Idan za a yi taro na musulunci, malaman duniya idan suka zo, har yanzu a nan ake taro. Na je wajen na gani. Na fata ana gane. To a bayan masallacin Annabi ba ta da nisa. An gane, nan ɗin nan ce unguwar Bani Sa'idata, a nan rijiyar nan take. Allah ya ji kan Abu Dauda. Abu Dauda ya ce har shiga rijiyar yayi. An gane, ni ma da tana da na je na leƙa na gani. Ai haka muke yanzu, ba ina karatun nan ba mala, to duk inda muka je mu ringa dan lallekawa mu ga inda abin ya tabbata. Ko ba haka ba ne ba? Kamar Bi'ir Arisin bace ba yadda muka je muka gano ta ba. Bi'ir Arisin, kana zuwa Quba, masallacin Quba, an gane ko, kana kallon ina jin yamma ne ko kudu kudu ko arewa arewa, akwai wata gona tana nan, a nan Bi'ir Arisin take. Mun shiga da muka je aikin haji, mun shiga, sai dai ban gano ta ba, don a sannan an cika, ba su ba mu dama mun shiga ba. An gane, tana nan a zagaye har yanzu Bi'ir Arisin, inda zoben nan na annabi ya fada, ita ake cewa, an gane, fawaka fi Bi'ir Arisin. Ai kana ji ko? Ina fatan an gane cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙe zobe na azurfa wanda da shi ake sitamfin ko a takarda. Da ya rasu sai na Abubakar ya sa a hannunsa, ba shine halifa ba shi ma dan za a rinka yin sitamfin ko? Da ya rasu sai da na Umar sai ya sa a hannunsa, shine halifa. Da ya rasu sai na Usman ya sa a hannunsa, yana hannunsa yana Usman ya fada wannan rijiyar. Fawaka a fi Bi'ir Arisin, shikenan yanzu ba ƙara ganin sa ba, ya bata. Ina fatan an gane, ita ma ta riƙe kayanta tana so sai ta haɗiye kayanta. Ana ganewa da kyau ko? To ita ma wannan rijiyar tana nan a unguwar, a nan take. Rijiya ce wacce take ainihin katuwa, kamar da mai ruwa da yawan gaske. Ita ake ba mu labari, kamar yadda nan Mubarakfuri ya yi babi na musamman, ya ce fa'ida, ya kawo tarihinta da maganganu a kanta, da ya ce rijiya ce ba kududdufi ba ne. Akwai wanda suka ce kududdufi ne saboda wannan maganin wai da ake yi barkaji, an gane. Akwai wanda suka ce a'a, wai yar korama ce da take cikin me, take cikin gona da ake bar ruwa da ita. Yace suka rushe wannan maganganu, yace ai duk irin korama, gadiru, an gane da kyau ko, ba a ce ma bi'iru. In dai aka ce bi'iru, to rijiya ce da aka yi aka zagaye ta haka, aka yi mata dan gini. Ina fatan ita ake cewa bi'iru da Larabci. Amma a ka'ida in gadiru ne, ina fatan an gane ko, ko naharu ne, ba sa ce ma bi'iru. An kiyaye. Shi ma nan yayi taƙiƙi, ya jawabi mai kyau cewa lalle rijiya ce, saɓanin waɗanda suke ganin kamar kududdufi ne sakamakon wannan batu da aka ce. Ya Rasulallah, ya annabin Allah, ana tawadda'u, shin za mu rinka yin alwala min bi'ir Buda'a, daga ruwan rijiyar Buda'a? Wa hiya bi'run, malam yana ma bayani, yace rijiya ce fa, rijiya ce fa ya annabin Allah, yulqa fi halhiyadu, an gane, da ake wurgawa, da ake wurga auduga, alhiyadu nan auduga, audugar masu haila, da idan sun gama haila ko sun zubar, to tana faffadawa ciki. Waluhumul kilabi, da naman kannuka suna wurgawa fa ciki. Wannan tanu, da irin su kashin awakai, na fata an gane, su abubuwa na ƙazanta su ne na tanu, abubuwa masu wari. Duk wani abu mai wari ana ce man na tanu. Kashin dabba ne, kashin awakai ne, har kashin ɗan adam ɗin ma, an gane, iska ta kan ɗauko su ta watsa ciki. Malamai suka ce yulka da aka ce ana wurgawa, malamai gabaɗin su sun tafi akan sharhin hadisin nan, suka ce kakka hararo fa wai sahabbai ne suke zuwa su rinka wurgawa. Yace da Allah ko a yanzu ma su ma haka suke faɗi, suke cewa akwai wani cikakken musulmi da zai ringa ɗauko irin wannan ƙazanta yana wurgawa a rijiya?
Ko kafirai ba sa yi, ko kafirai ruwan shan su, rijiyar da su ɗebo ruwa su yi alwala ko su yi wanka, su ringa ɗebo, an gane, auduga da aka katse jinin haila kuma su ɗiba su wurga a rijiya. Sai dai rijiyar ta mutu da man gaba ɗaya, an batta shara yana haka ko, amma in dai da ruwa za su yi, ko a ɗebo ainihin naman dabbobi, naman mushe, karnuka da suka mutu, an gane, a ringa ɗebowa ana watsawa, ko a ɗebo su kashi, a ɗebo a watsa. Ya ce da Allah, ko a irin zamaninmu na yanzu ba za ka yi tunanin kafiri zai haka ba ma, ballantana ahlul qurunul fadila. Ko ba haka ba ne? Sahabban annabi masu kima, masu daraja. Ya ce to amma abin da yake ɗauka hankalin waɗansu har suke ƙoƙarin muguwar wannan fasara da aka ce yulqa, sai ka ɗauka da ana wurgawa, sai ka ɗauka su musulman ne ko su sahabban ne suke ɗauka su je su wurga. Ya ce kar ka yadda kai wannan zaton, ko ga musulmai ma a yanzu. Don Allah za mu yi wannan zaton, mu ce haka kawai ga rijiya shaƙe da ruwa ana amfanuwa da ita, amma a ce musulmai su rinka zuwa suna ɗiba, suna zuba mushe, suna ɗibar audigar da aka katse jinin haila su riga. Ya ce ba haka ba ne. Abin da ya faru, rijiya ce a nan unguwar da take Daru Bani Sa'idatin da take a ƙasa take, ba a tudu take ba. An gane da kyau ko? To akwai kwarurruka, kwarurruka da suke nesa. Idan an yi ruwa, an gane, kwarurrukan nan sukan ɗebo ruwa, kasan ruwa yakan taho, an gane? To ruwan shi yake tahowa da irin waɗannan tarkacen na waɗannan yayin da irin waɗannan ainihin kashin dabbobin, ka mushen kannuka, an gane, a audiga ce. In suka taho, ya taho ruwa hu, to iska da ruwan in ya taho yakan wurga wasu daga ciki cikin rijiya. Wannan shine abin da ya faru. Dan Allah ana ganewa? Eh, tunda a ƙasa take, ba wai a tudu, inda tudu ne kaga duk abin da ya dai ringa shiyawa ba zai taba ta ba. To ita a ƙasa take. Waɗancan ainihin ruwan na hanyoyi da iska da take ɗebowa shine ake samun wasu, ba wai gaba ɗaya da yawa ba, sai a samu ɗaya biyu sai ya fada. Dan Allah ana gane? Hu, iska ta ɗauko sai ya fada. To tun da ruwa ne mai yawa, la yunajjisuhu shay'un, jannabi shine dalili. Dan Allah kuna ganewa? Wannan shine hakikanin fassarar da malamai suka yi. Amma kar ka ɗauka dan gaji an ce luga a ɗebi ruwan kuma a ringa ɗebo waɗannan yara kullum ana zuwa ana zuba mata. Malam, ba cikewa za ta yi ba, ba lalacewa za ta yi ba. To ba haka ba ne. Iska ce da kuma ruwan damuna an yi, in ya kwararo wannan ainihin yayin, wani ɓangaren yayin sai ya faɗa ciki, wani kuma ya shige. To tun da rijiya ce mai yawan ruwa, ba ma za a san ya faɗa ba. Amma wani kakan gani da idan ka san da iska ta ɗauko ta faɗa. Sai yasa yake gaya wa annabi, ya Rasulallah, yanzu sai kai alwala, an gane, ko kuma ya halatta mai alwala da ruwan rijiyar Buda'a? Ga fa irin abin da yake faruwa, sai iska da yayi ko sukan ɗebo irin waɗannan abubuwa su watsa su ciki. Sai annabi ya ce, me annabi ya ce? Faƙala Rasulullah, sai annabi ya ce, inna lama'a, kai malam, ai shi ruwan rijiyar nan ko kuma shi ruwa mai yawa, ai tahurin, tsarkakakke ne, la yunajjisuhu shay'un, babu wani abu da yake najasta shi in dai ba shi yafi ƙarfinsa ba yayi yawa. Dan Allah kuna ganewa? Yanzu annabi yayi mana hukunci da cewa kenan iska take ɗauko wancan audigar ko wani ɓangare na ɓangaren mushen kare, an gane, ko na ɓangaren kashin dabba ko wani kashi, fu ta wurga shi, inda za ka zo ka leƙa za ga ruwan yana nan garo bai motsa ba. Dan Allah ana gane da kyau ko? Irin wannan la yunajjisuhu shay'un, baya ainihin kazanta shi, baya bata shi. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce, hadha hadisun hasanun, sun ce sahihi ne maka ƙara, an gane, hadisi ne hasanun kuma sahihun. Wa qad jawwada Abu Usama hadha alhadisa, Abu Usama ya inganta wannan hadisi. Falam yarwi ahadun, babu wani mutum da ya rawaito hadisa Abi Sa'idin, hadisin Abi Sa'idin al-Khudri fi bi'd Buda'a, a rijiyar Buda'a, ahsana, mafi kyau, mimma rawa Abu Usama, kamar yadda Abu Usama ya rawaito. Wa qad ruwiya hadha alhadisu, kai an rawaito wannan hadisi ma min gairu wajhim, ta hanyoyi daban-daban, sai dai duk ruwayar da aka rawaito, duk wanda ya rawaito daga Abi Sa'id al-Khudri, kuna gane karatun da abin da Imamu Abu Tirmidhi yake nufi, bata kai ingancin wanda Abu Usama ya rawaito ba. Baka ji ya ce jawwada ba ko kuma a hasana, amma fa ba shi kaɗai ya rawaito hadisi nan da shi hadisi ne sahihi ma, suka ce ya tashi da kan hasanu. Shi abin da yasa Imamu Tirmidhi ya ce ma hasan, saboda shi kaɗai ne yake ganin ingantacce a wajensa, shi Abu Usama din. To amma mun hada da kuma ruwayar da shi kansa yake cewa wafil babu an Ibn Abbas ko wa Aishata, ya suka ce sai ya daga ai.
Ko ba haka bane? In muka daga, in muka duba ruwayar da Ibn Abbas ya rawaito, ruwayar dawa da kuma ainihin Aisha ta rawaito, da wasu ma wanda bai ambata ba, hadisin sai ya daga daga daraja hasan sai ya koma sahihi. Ma yasa suka ce bal har sahihun ne ma, ba hasan. Shi Imam Tirmidhi ya takaita ne saboda yana ganin babu wani wanda ya rawaito a jawadu mafi kyau kamar Abu Usama, amma ba Abu Usama ne kadai ɗalibin wa ɗalibin Abu Sa'id al-Khudri ba. An kiyaye da kyau ko? Allah ya datar da mu, Allah ya jibinci lamarin mu. Ayimma da dama na gaya muku sun inganta wannan hadisin, duk da wancan bawan Allah da yake ciki da aka ce ma Ubaidullah bin Abdullah bin Rafi bin Khadija, Imam Ahmad, Yahya ibn Mu'in al-Hakim, Imam Shafi'i da shauransu suna nan da yawa sun ce wannan hadisi ya tabbata ya inganta. An gane? Eh, sun rinjayar da ingancinsa akan wanda ya ce bai inganta ba. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya jibinci lamarin mu. Ina gana akwai ƙarin shi ƙwaya ɗaya ko? Babun minhu, akwai ƙarin shi ƙwaya ɗaya. Malam ya ce babi ne shi ma minhu, ai a cikin wannan babin yake. An gane, a cikin wannan babi yake na me? An gane, innal ma'a tahurun la yunajjisuhu shay'un, ruwa tsarkake ne, babu wani abu da yake me yake najasta shi. Haddasana Hannadun, haddasana Abda an Muhammad bin Ishaqa an Muhammad bin Ja'far bin Zubairi an Ubaidillah bin Abdullah bin Umar an Ibn Umar. Shi ma wannan hadisin ingantacce ne. Al-Huffaz, akwai wanda suka ce rarrauna ne. An gane, da'afahu jama'atun, jama'a da dama sun raunana shi. Saboda me? Saboda wancan bawan Allah an Muhammad bin Ja'far bin Zubairi an Ubaidin, yayi an ana, in yi an ana hadisi bai inganta ba kenan. Yayi an ana a nan dan mudallasi ne. Da Allah ana gane da kyau ko? To amma kuma a yimma irin su Imam Shafi'i, irin su Imam Ahmad, kamar da nake gaya maka, ka gane, irin su Abu Ubaidin Ishaq bin Rahawaihi, sun kai kimanin mutum 13. Anan na dan tsakuro mana kaɗan ne wanda duk sun ce hadisin ya inganta. Malam nan ko ɗaya ne ya ce ya inganta, ya inganta. Ko mutum ɗaya ne. A Imamu Ahmad shi kaɗai in ya ce hadisi ya inganta ana bin zamala, dan hafizi ne, hufazi ne, suna daga cikin allazi ne yuhtajju bi qawlihim, in ji Imamu Zahabi a cikin littafin sa Tazkiratul Huffaz. Da Allah ba kowa ne zai ce hadisi ya inganta ba yadda da shi. Kar ka ɗauka sai da ya ware mana su, ana ce musu al-huffaz allazi yuhtajju bi qawlihim. An gane, manya-manyan mahaddata hadisi, malaman hadisi, hujjoji wanda ake yadda da hujja, da ake hujja da maganar su sun ce hadisi ya inganta ko sun ce bai inganta ba, balantana su tattare da yawa. Dan Allah ana ganewa. Dan haka hadisi shi ma da ya tabbata ya inganta. Daga Ibnu Umar kala ya ce, sami'tu Rasulullah, na ji Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa huwa yusalu, ana tambayar Annabi ne an ma'i, akan hukuncin ruwa, yakunu fil falati min al-ardi, da yake jeji, can a jeji yake, ruwan a jeji yake, amma wa ma yanubuhu min as-sibai wad-dawabi, an samu siba, dabbobi na jeji, an gane, masu cin nama shine as-siba'u, wad-dawabin, da shauran dabbobi wanda ba sa cin nama. Siba'u sun ce kullu ma lahu nabun, an gane, duk dabbar da yu'uda tana da fira, bayan tana da fira, yu'uda tana girkawa a guje ta bi dabba ta kama ta ta kashe ta. An gane da kyau ko? Ana kiranta asiba'u, mufradinsa a ce sabu'u. An kiyaye da kyau ko? Ana ce masa sabu'u. Amma kuma nan sun yi toge, sun ce idan yana da nabu fa, amma baya bin dabba a guje danne ya kama, an ce ba a sa shi a cikin saba'u. Kamar sa'alabu, dila, yana da fira shi ma, amma ba ya iya zuwa ya bi dabba ya kama ta ya kashe ta, kamar yadda zaki yake, kamar yadda damusa yake, an gane, kamar yadda su kura suke, kamar yadda kannukan dawa suke. An gane, kaga kannukan dawa, kura, na fata ana gane da kyau ko, da zaki, da damusa, duk waɗanda suna ga cikin siba'u. To suna zuwa wa wannan ruwan, tambaya ake a irin ruwa da yake a jeji, ga irin ruwa ne a jeji, sai waɗannan dabbobi su gama ainihin cin nama, sannan su zo su sa bakin su su sha ruwan, ko kuma dabbobin dawan sai su zo su sa bakin su a wannan ruwan, ruwa ne a jeji ga nan, sai su sha. Ya annabin Allah, mai hukuncin wannan ruwa? Yanzu kun gane karatun? Yusu'alu ko, ya annabin Allah, mai hukuncin wannan ruwan da dabbobi masu cin nama irin su zaki, irin su damusa, irin su kannukan dawa, irin su kura, an gane, da shauransu suna zuwa, da shauran kuma dabbobi ma ba irin waɗannan ba, su je ruwan su kafa baki su sha, mai hukuncin wannan ruwa? Fa qala Rasulullah, sai Annabi ya ce, ai ku sani, in iza kana ma'u, ga doka ma, idan ruwa ya kai qullataini, tulu, ƙulla sun ce tuluna kenan, In ya kai tulu biyu, jarka biyu, ko yanzu za mu yi amfani da ce jarka, dan jarka ta kan kai tulu. In dai ruwa ya kai jarka biyu, in dai ruwa ya kai tulu biyu, wasu tulaye ne suke yi ɗirka ɗirka, sun ce yana cin, kamar yadda Imamun Turmuzi ya faɗa nan, yana cin salka biyar. Salka akwai wata buta ce ta fata da suke yi doguwa haka, to ruwanta kimanin guda biyar yana cin ainihin wato ita wannan ƙulla ɗin guda ɗaya kenan. To in dai ruwa ya kai yawan ƙullataini, jarkoki biyu, tulu biyu, annabi ya ce lam yahmil al khabatha, kazanta ba ta ɗaukar samala. Walantana wannan ruwa ka fare mai yawan gaske a jeji, an gane, ko da ibirka ce, ko da dan yar wannan ce, tafki haka, an gane, ruwa ne mai yawa, sun zo suna sha, ruwa ne mai yawa, wannan abin da suka sha tun ma ba za ka gane shi ba. Inda za su bar wajen ka zo ka duba, ba inda za ka gano kazanta, saboda ruwa ne mai yawa wanda har ya haura kullatai ma. To in ya kai kullatai ma, lam yahmil al khabasa, baya ɗaukar najasa, in ji annabi, baya ɗaukar najasa. Kaga yana da alaka da wannan babin aiko, yasa ya ce babu minhu. Qala Abdatu, qala Muhammad bin Ishaqa, Muhammad bin Ishaqa ya ce al qullatu, zai fassara ma qulla, hiya al jararu, shine tuluna manya manya. Aljiraru nan kuma jam'i ne na jarratu, jarra ƙwaya ɗaya kenan, shine tulu. Aljiraru kaga wannan ra akai fakkinta, jarratu in ka lura ya race guda biyu ko, sai ta zama aljiraru jam'u takasiri ne. Kamar kullatu din shi kuma jam'i ne na me? Jam'i ne na me? A'a, kulla din ai ƙwaya ɗaya kenan. Kullatu nace mufradi ne, jami'in sa qilalu dai, ai kullata ne biyu kenan. Eh, jami'in nake so ka hararo shine qilalu. Qilalu ga annabi yana cewa ka qilali hajara a hadisin sa na Isra'i ko, ya ce na ga Sidratul Muntaha ko, naje Sidratul Muntaha sai na ga ƴaƴan Sidratul Muntaha ka qilali hajara, ka qilali hajara. Hajara wani gari ne a nan Madina yake, a nan cikin Madina yake, ba Hajara ta can Bahrain ba in ji malamai. Wani gari ne sunansa Hajaru. Su suna yin ainihin manya-manyan ainihin randuna, randa sukan yi manya-manyan tuluna. Eh, annabi yake kamanta mana irin magarya da ya gani, ƴaƴan magarya fa ta Sidratul Muntaha da ya je can, akwai ta a sama, daga kanta kowane mai biyayya ga Allah nan yake tsayawa. Mala'ika Jibril nan ne mazauninsa, baya ɗagawa sama da nan, a nan yake tsayawa ya karɓi sako daga nan ya gangaro ya sanar da sauran mala'iku su gangaro su kawo annabawa. Dan Allah ana ganewa. To annabi sai da ya haure ta, haka je Sidratul Muntaha, nan mala'ika Jibril ya tsaya, anan zaka tsaya, ya ce nan Allah ya ce tsaya, shi kuma daga nan aka daga har sai da suka je inda Allah ne kadai sani. Kuma mustawan kenan, sai suka je mustawan Allah ne kadai ya sani, can saman al'arshi mala. Ina fata an gane, ya gana da Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai yake mu labari ƴaƴanta dirka dirka ne kenan. Dan mu gane ƴaƴanta, ya ce inda ka san tulunan da Hajaru suke yi, mutanen ƙauyen Hajaru suke yin tuluna. Ƙilalu jami'i ne na ƙullatu, ƙullatu tulu ƙato. Wal ƙullatu, Muhammad bin Ishaqa ibn Rahawayhi fa shi yake fassara mana, dan malami ne. Malam, gana ilimin hadisi sai ka je ka koyi loga, kuma ka je ka koyi loga malam. Irin wannan littafin suna da kyau in gaya maka. Dole ne kana malama da sai ka iya nahawu, sai ka iya sarfu, sai ka iya lugha, sai ka iya balaga mala. In baka bai ka je ka rinka kuskure a fassarar hadisan annabi sallallahu alaihi wa sallama, ka je kuma Allah ya tsine ma. Dan annabi ya ce man kazaba alayya, wanda duk ya min ƙarya, fa ta bawa maqadahu minan nari. Baka yi larabci ba sai ka faskare inda ba haka ba ne, ka yi faskare. Na fata an gane, sai ka faɗa abin da ba haka ba ne. To kuma ka faɗa abin da ba haka annabi yake nufi ba, kai wa annabi ƙarya. Allah ka datar da mu, Allah ya taimake mu. Dan haka shi ne suke bin diddigi, za a ga wani sa'in wajen malaman luga suke tafiya su koyi wannan karatun shi ma. Me ake nufi da kullatu ne? Me ake nufi da kilali ne? Ya ce ai kaza ne, ai kaza ne, ga yadda yake. Shi ne yake fassara ma alqullatu hiya aljiraru, ana kiranta da aljiraru, ita ce aljarratu, shine manya-manyan tuluna. Wal qullatu har yau har gobe, qulla ana ƙara fassara ta da allati yustaqa fiha, shine zaka iya fassara ta da abin da ake shan ruwa a cikinta. Suna fassara ta da guga ma da ake zirawa a ɗebo ruwa, ana ce mata ƙulla. Na fata an gane. Yanzu gugan da suke ɗaura igiya a ciki su zira shi a rijiya, yustaqa fiha, da ita ake ɗebo ruwan. Wato ma'ana nan Muhammad bin Ishaq yana sai nuna ma ƙulla tana ma'ana biyu, ko dai a ce tulu ɗin da ake zuba ruwa a ajiye dan amfani da shi, ko kuma amfani da tulun da ake ɗaura ma igiya a ringa zirawa a rijiya, yustaqa, ana ɗebo ruwa dan a sha, duk ana ce mar ainihin ƙulla.
Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce wa huwa qawlu Shafi'i, wannan magana ita ce maganar Imam Shafi'i wa Ahmad da Imam Ahmad wa Ishaq da Ishaq. Qalu, su ma sun tafi akan idza kana al-ma'u, idan ruwa ya kasance qullataini, ya kai jarka biyu, ya kai tulu biyu, lam yunajjisu shay'un, babu wani abu da zai najasta shi, ma lam yataghayyar rihu, mutakar ainihin iskarsa bata canza ba, ba mu ji yana ba da wari ba, aw tamuhu, mutakar ɗanɗanansa bai canza ba. Wa qalu, kuma sun ƙara faɗe, sun ce yakunu nahawan, shine ruwan da ya zamo gwargwadon nahawan, misali kenan. Ka san kalmar nahu tana zuwa da ma'anar misali, tana zuwa da ma'ana wajen guda biyar. Daga cikin manoninta al-maslu, an gane, al-taqdiru, duk tana zuwa da wannan ma'anar. Ashibuhu, al-masalu, ya zama nahawan gwargwado min khamsi qirabin, kamar yadda na gaya ma dazu. Shi kuma qirabin jam'i ne na qirbatu. Qirbatu shine sai ka ce salaka ko ka ce tulu, an gane? Eh, ba tulu ba kai, alkuz ko kuza, kuz, kula kenan, ma'ana yar buta haka, an gane, da za ka yi amfani da ita wajen alwala. To salkan nan tana ɗaukar inda ka san ruwan buta. To a ce ruwan buta yanzu kamar guda biyar shi yake ba mu ainihin wato salame, yake ba mu jarka ɗaya ko kuma tulu ɗaya. Ya zamo gwargwadon ruwan salka biyar, malam ya ce shi ne yake yin ƙullatun ƙwaya ɗaya. Allah ka datar da mu, Allah ka jibanci lamarin mu, Allah ya gafarta mana, Allah ka yarda da mu. Ina gana nan za mu yi tsayawa, sai idan Allah ya kaddara mana kuma gobe sai mu dora. Na jinka.
Babu farko. Babu ma ja a fi wudu'ur rajul wal mar'ati min ina'in wahid. Na ga an yi babu ya kawo kan alwala ne, amma wanda an yi zancen alwala ba zancen wanka ne an yi gaba ɗaya cikin babu.
Fi me kace?
Na farko.
Fi me?
Mahallin shayi muke so.
Shi ne nake ce me kace fi me? Babun fi maza?
Babu ma ja a fi wudu'ur rajul wal mar'ati.
To ai kaji a cikin ko in baka manta ba mun yi inda malamai suka ce ya halatta kenan yanzu. An gane, an yi hukunci ne da ruwan wanka, aka ce alwala ma yayi. Yanzu sai ta yi alwala, aka ce ruwan wankanta in ta gama ya halatta kai me ka alwala da shi, ya kuma ruwan alwalarta? Ka fahimce ni? Ai nan ya tafi zuwa babban ne don yi ma hukunci da ƙarami, don baka ji an ambata ba. An kawo ma mace ce ta yi wankan janaba ta gama, aka ce ruwan wankanta, an gane, ya halatta kai alwala da shi, ya kuma ta alwala ta gama? Shi a ra'ayi ko ba haka ba ne? Shi ne a hara halaccin nasa. An gane? Saboda haka ya tafi zuwa babba ne da hukunci babba, aka fitar mana da hukunci ƙarami dan baka ji an ambata ba. Malam an ambata inda me da aka ambata, mace ce ta yi wanka na janaba sai ta rage ruwa, sai aka ce ya halatta kai alwala da shi. To ya kuma in ta yi alwala ta rage? Kai kanka bai kakawa ba ya zakiyo. Kai kanka ya ce tun da ruwan wankan janabar ta ma aka halatta, shine wanda a hara za mu ce da annabi ya ce la yujnibu. To ya kuma ruwan alwalata da ba wankan janaba ta yi da shi ba, shi kuma sai ka ce yujnibu, shi ma la yujnibu, shine hukuncin. Kai ke eh, Allah ya kara mana basira. Eh, da ni da kai Allah ya kara mana fahimta. Allah mun gode ma, Allah ya kara mana fahimta, Allah ya gafarta mana, Allah ka yarda da mu. Allahumma basut alaina min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqika. Kaga wannan addu'a ku ringa yi, addu'a ce ta annabi. Allahumma basut, ai daga basud ne. An gane, ba a cewa Allahumma ibsut ko abasut, saboda aliful wasl ne. Aliful wasl ne, dole in ka ce Allahumma ya zo a tsakiya sai ka care Allahumma ba. Kaga ai bana faɗa alif din, to haramun ne ka faɗa alif din, amma akwai aliful wasl a nan. Allahumma ibsut, Allahumma abasut, misali ana ganewa. Allah shimfiɗo mana. A yaƙin Badar annabi yayi ta. Doguwar addu'a ce, tana nan a cikin addu'a mai kitabu was sunna, daga ƙarshe ƙarshe in ka duba ta doguwar addu'a ce. Sai yake Allahumma basut alaina, ni kuma sai in ce Allahumma basut alayya ko Allahumma basut alaina din, dan wani sa'in din ina faɗi da ina da kyau. Allahumma basut alayya, Allah ka kwar min albarkarka, Allah ka kwararo min rahamarka, Allah ka kwararo min arzikinka. An gane? Eh, Allah ka kwararo min ainihin rahamarka, min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqika. An gane ko? Albarkarka, falalarka, rahamarka, arzikinka, a ringa yawan yi. An gane da kyau ko? Allah ya karɓa mana. Allahumma basut alaina min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqika innaka antal barrul karim. Wannan ƙari na ne, babu a waccan din. Ina fatan an gane.
Addu'ar Annabi bai ce innaka antal barrul karim ba, ni nake karawa sunayen Allah ne, tunda na nemi falalarsa, na nemi baiwarsa, ka nemi innaka antal. Wannan addu'ar sai na je mu dan Allah ana ganewa. Allahumma basad alaina min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqika, innaka antal barrul karim, innaka antal barrur rahim, innaka antal barrur rahim, innaka antal barrur rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Amin da rahmas.